Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Na farko ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. A gaskiya wato akwai maganganu da ake ta tattaunawa tsakanin wato a wannan abubuwa da suka faru a Kano na maganar siyasa da makoma da dai sauransu. To, na farko dai ina so in yi magana da ɗokacin mutanen Kwankwasiya, sannan kuma ina so in yi magana da gwamnatin Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na farko, ka sani Allah Ubangiji ya ɗora maka nauyi na jama'a, Allah Ubangiji ya ɗora maka nauyi na haƙƙin Kano da 'yan Kano. Saboda haka wannan kuma shine tun da ka fara muke gani kana ta sauƙewa, tun daga kan 'yan fensho, asibiti, hanyoyi, makarantu da dai sauransu, kullum ana ta gyarawa. To wannan haƙoƙin, bayan karɓar wannan haƙoƙi na yin aiki, akwai kuma haƙoƙi wanda ya kamata shi ma a karɓo na 'yan Kano wanda aka taka Kano da shi. A bana raba ɗaya biyu, kuma na san Allah subhanahu wata'ala wata ran zai tashe mu ya ce ka goyi bayan wane saboda me? Allah ya san saboda abin da ya sa muka yi wannan gwamnati. Mun ga manufa ne tun daga kan Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan manufan muka ɗauko saboda me? Saboda tafiyar da aƙida ta Kwankwasiya. Shiga jam'iyya ko wani abin da ni dai in a ra'ayina ne, in dai a ra'ayina ne, tun da nake, tun da na fara harka ta fim har na shigo abin da ya shafi siyasa, ban taɓa wata magana ba na yi nadaman magana. Ban taɓa wata magana ba in dawo in ji da ma ban faɗa ba. In ne magana, magana ɗaya nake kuma kullum a kanta nake. Magana ta gaskiya, in dai dan ni ne, to wallahi ba za a shiga APC ba. In dai dan ni ne, ba za a shiga APC ba. Menene? Komai a rayuwa maslaha ake nema, komai a rayuwa daidai ake nema. To amma tunda muna da jagorori, ko kuma in ce a tafiyar Kwankwasiya muna da shugaban ɗarika Kwankwasiya, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin da ya sa duk abin da ya faɗa muke yadda da shi ba don wani abu ne, saboda mun yadda jagora ne, mun yadda mai son jama'a ne, mun yadda duk wani abu da talaka zai mora, Rabi'u Kwankwaso yana gaba. Sannan kuma mun gan shi da mulki ya so talaka, da mulki ya so talaka, ya taɓa duk inda aka taɓa talaka ya ji ya tare. Babu mulki ya so talaka, duk inda aka taɓa talaka ya ji ya tare. To wannan shine kawai za mu bar masa zaɓi na cewa ya gaya mana inda za mu je. Amma in dan tani ne Sani Danja, ba zan taɓa regretin ba. Daga nan zuwa shekara 100 wallahi ba zan taɓa regretin ba, kuma ni ba zan taɓa so wai in ce in ba da shawara a shiga APC ba. Amma tunda muna da na gaba, shi zai decide. Na farko ina so zan yi magana. Shugaban APC na ƙasa ya yi magana cewa ƙananan jam'iyyu su zo su shiga APC. To ina so in gaya masa a Kano NNPP ba ƙaramar jam'iyya ba ce, saboda NNPP ita ta kada APC. NNPP ba ta da mulki, ba ta da kowa, haka Allah Ubangiji ya ɗaukaka ta. APC da take da mulki ta zo ta kada ta. Sannan shi kuma komai na rayuwa yana da ƙa'ida, yana da daraja. Duk abin da za ka yi dole sai an fito da shi a darajance, ka ba mutum girmansa. Allah ne yake ba wa mutum girma. Tun lokacin da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya baka gwamnati, ko kuma ya fito ya ce a zo a zaɓe ka, tun a lokacin duk wani girma da ya kamata ya baka. Kuma har yanzu da ake magana ake rikici, ban taɓa jin wani ya zo ya ce ko ku ko daga cikin 'yan Gandujiya wani ya fito ya ce ai Kwankwaso ne yake masa katsalan da cikin mulki. Ban taɓa ji ba, ban taɓa jin wani ya faɗi wannan ba. Sai dai kawai da aka samu wasu matsaloli ta wasu wuraren. Saboda haka in mutum Allah ya bashi girma, kai ma ka bashi wannan girma. Amma ba za ka je titi kana kira ga gwamna ba. Ya kamata in takarda ne a tura, in wani abu ne a tura. So na farko, NNPP a Kano ita ce babban jam'iyya, amma a ƙasa na yadda APC ita ce. Saboda ni duk wani abu na gaskiya shi nake faɗa. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, abin da nake so jama'a mu duba, Abba Kabir Yusuf, Allah ya baka jagorancin Kano, kamar yadda ka ɗauko ayyuka kake yi. Ina so in yi tambaya, dukiyar Kano da gwamnatin baya ta sace, An bar musu ne? Ina so ka sani, haƙƙin nan na 'yan Kano ne, kuma dole ne in ba su yafe ba, dole sai an karɓi musu. Ina so in tambaya, mutanen da aka dinga kashewa lokacin da aka zo siyasa, lokacin da aka yi inconclusive a brigade unguwanmu, mutanen da aka je aka karkashe, 'yan daba da aka turo suka sassari mutane, shikenan duk an bari ya tafi, an haƙura, babu wani magana da za a yi? Ka sani haƙƙi ne na mutane kuma haƙƙi ne naka. Dole ne duk inda aka yi gwamnati akwai doka, akwai oda. Kuma duk inda Allah ya baka nauyi, dole ne sai ka sauke duka wannan nauyin. Duk wani abu da aka yi a baya da wanda aka yi a yanzu, wanda za ka yi tsawatarwa sai ka tsawatar. Haƙƙi ne na 'yan Kano, duk inda aka kwata, duk inda aka ɗauka sai an karɓo musu. Wallahi, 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 duk magana in dai ta gaskiya ne zan faɗa, ko na rasa rayuwata, na yadda za a sami 'yan baya da za su ɗora. Shi yasa ni bana siyasar kuɗi, bana siyasar wani abu. Duk siyasar da nake ina siyasa ce ta aƙida wanda na san za a kai gaci. Kuma daman in kana ɗora abu ba dole sai ka kai ba. Kai in ka ɗora tafiya Kwankwasiya kenan. In kai ka ɗora, ka ɗora, in dai gaskiya ce, ko kai baka kai ba, ko ka mutu a hanya, ko an yaƙe ka a hanya, za ka samu 'yan baya da za su zo su ga cewa wannan abin da kake gaskiya kake. Saboda haka duk wani wanda ya san ya zalunci Kano, duk wani wanda ya san ya yi wani abu a Kano, to dole ne fa Injiniya Abba Kabir Yusuf, nauyi ne a kanka. Kuɗaɗen Kano da aka sata sai an da su, waɗanda aka je aka karkashe a harkar siyasa, waɗanda aka je aka ci musu mutunci, abubuwa da aka yi iri-iri, badakala, abubuwa da aka ƙwaƙwace wa mutane, to yana da kyau dole dole sai an da musu da shi. Saboda haka shiga APC ko wani abu, wallahi ni har abada na riga na faɗa kuma ba zan taɓa regretting ba. Ba zan so a shiga ba in dan tani ne, amma tunda muna da jagora sai abin da ya ce. Saboda haka mu duba, mu gane, mu hanga. Duk wani yaƙi da ya kamata wa'annan mutanen su yi tun daga 2019 suke yaƙan mu da kowane irin hali, ta kowane irin hanya. Allah Ubangiji ne yake kare mu. 2019 mun ci zaɓe, sun hana mu. 2023 mun ci zaɓe ƙiri-ƙiri da sama da 160,000 da wani abu. Amma mutanen da su yi haƙuri, suka ƙi haƙura. Suka tafi Supreme Court, suka yi appeal court, tribunal, duk abin da suka yi, suka yi, suka tafi appeal court, duk abin da suka yi, Allah Ubangiji ya dakatar da su. Saboda haka ba a saran mumini sau biyu. Ba a saran mumini sau biyu. Mu ba 'yan tayi daɗi siyasa ba ne. A'a, kawai shikenan a shiga babbar jam'iyya ta ƙasa don mu ma mu samu matsayi kaza kaza. Mu ba don wanda muke siyasa ba. Muna siyasa ne don a samu maslaha, ba a Kano ba, ga gaba ɗaya Najeriya. Shi yasa muke bin Kwankwaso. Ina ɗaya daga cikin wanda nake da mukami a wancan tafiya, amma kuma na ajiye saboda na san Kwankwaso mutum ne mai hange, mutum ne mai son talaka, mutum ne wanda yake da focus. Saboda haka ina so in sani, ina so kuma mu gane, ina so sannan kuma in yi kira ga 'yan Kwankwasiya, ina so in yi kira ga gwamnan Kano, ina so in kira da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk inda za mu shiga, mu shiga, amma mu san da cewa talaka, jama'a su ne a gabanmu. Kuma duk abin da muke sai Allah ya tambaye mu. Maganar mu duba mu abin da zai mana daɗi wanda ba zai yi wa jama'a daɗi ba, to wannan ba shi ba ne. Mulki Allah ne ke bara, kuma shi muka yadda. Kuma tun da aka fara wannan tafiya ban taɓa karaya ba, daidai da sakan ɗaya ban taɓa karaya ba. Na san Allah shine malikin mulku. Duk maganganun da ne, duka videos ɗin da ne, tun da aka fara tafiyan nan har zuwa wannan lokacin ban taɓa karaya ba. Kuma ni akan kaifi ɗaya nake kawai, ai gaskiya shine farin ciki na. Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na bi siyasarsa kafa kare hannu kare. Haka aka yi gwamnati shekara 4, ban nemi mukami ba kuma ba bani mukami ba, amma har gobe ina tinkaho, ina alfahari da ita, har gobe ina yi. Haka zalika wannan mulkin da ake yi na Abba, babban buri na ya cika. Na ga an fara yi, an fara abubuwa da ya kamata. Wannan shine farin ciki na. Duk lokacin da kaga na bar tafiya, na canja wata tafiya, to ba wai ni aka bata ba, jama'a aka bata. Yauwa. Kuma ko ni an kyautata mu an bata jama'a, billahi lazi zan bar tafiya. So wannan shine. Saboda haka a tsaya a duba, kada a yi azarbaɓi. Muna nan muna jiran shugabanmu, jagoranmu, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso me zai ce. Sannan kuma muna jiran jagora na Kano, shugaba na Kano, gwamnan Kano, Sanata Injiniya Abba Kabir Yusuf, su ma mu ji abubuwan da za su yanke.
Wannan shine. Amma mu ba ma wani azarbaɓi, ba ma wani giringiɗi shi wai dan za a shiga APC ko na ba.